Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Na yi murna da aka samu wannan taro da Masjidil Makka ya haɗa, wanda yake tara al'umma don wayar musu da kai. Wataƙila da an ce ana ba da kyautar Panadol ne da Indomie ƙwaya ɗaya ɗaya, wataƙila taron zai fi haka. To, mun san dai kuɗin Indomie ƙwaya ɗaya da Panadol ko da guda 20 ne. To, amma bai kai muhimmancin a tara mutane a wayar masu da kai game da lafiya ba. Domin duk inda ka sani ake da ilimi a duniya, kuma ake ƙoƙari a inganta lafiyar mutane da kyautata musu rayuwarsu, to wayar musu da kai ake bisa ma kowane ma fanni. Amma bari in ba ku misali da harkar lafiya. Akan kowane ciwo, ko ciwon da ake ɗauka a jikin wani ne, ko ciwon da a'a yanayi ne yau da gobe jikinmu na canjawa yake faɗa cikin. Misali hawan jini, kaga dan ka zauna da mai hawan jini ai ba za ka ɗauki hawan jini ba ko? A dan ka zauna kun ci abinci da mai ciwon suga ba za ka ɗauki ciwon suga ba. So wannan is non-communicable disease. To ko wanda ake ɗauka ne kamar pneumonia na COVID, pneumonia COVID, watan coronavirus kenan ko? Mun san wahalan da aka sha. Ko su ne ko ba su ba ne, wanda ake ɗauka ko wanda ba aka ɗauka ba, hanyar taƙaita lafiyan, taƙaita ciwon da kuma inganta lafiyar mutane shine ka wayar musu da kai. Wayar da kai abu uku ne: knowledge, attitude, practice. Sani, canja ɗabi'a da canja aiki. Mutum zai yiwu yana shan taba saboda, ko mace na shan taba, dan akwai matan da suke shan taba, ba ta san cewa zai iya zama mata illa ba in ta daɗe tana sha. Zai iya zama mata emphysema, huhunta ya motse. Maimakon huhu ya zama kamar soso-soso mai sauƙin buɗawa in za a sha iska, sai zai zama jani-jani mai tauri a kasa numfashi. Wani ta shekara 30, za ka samu wata ta kai shekara 60 a duniya, amma tun tana budurwa take shan taba. Ta yi auren ma bata daina ba, tana sha a fakaice. Wataƙila bata san zai mata illa ba. So kaga aka sanar da ita, ta ce, "A wallahi ban san zai mun illa haka ba," sai ta bari ko? Kaga ilmantar da ita akan illan shan taba yayi amfani. To amma akwai wanda za ta buga tabanta, in yar uwarta ko ƙawarta ce, "Wance, har kina shan taban nan baki daina ba?" Sai ta ce, "Eh, na san taba yana halittarwa, amma ya za a yi, na saba." Kaga an san sanin, amma sanin bai canja ɗabi'a ba. Ba ta tsoro, ba ta gudun abin da zai zo ya lahanta ta. Kuma shan taba in an daɗe ma, banda ma lalata huhu, yana jawo kansan manumfasa, wato bronchogenic cancer. Na biyu kenan. Sannan practice. In ka sani ko kai in ka ji tsoro, attitude ɗinka ya canja. Ka san abin illarsa, ka ji tsoro, ka fara kyaman abin, saura mene? Sai ka daina. Shine practice. Wannan babban kalma ne da ke kundin ma'aikatan lafiya na kowace ƙasa a duniya. Japan, Amurka, Ingila, Germany, kowane yare suke amfani da shi, ko Jamusanci, ko Japanansanci, ko Chinisanci, Cantonese, kowane yare ne akwai shi a cikin kundin ma'aikatan lafiya a kowace ƙasa na duniya. In abu ya shafi al'umma kana so ka yi gyara, sai ka ilmantar da su su san menene, ya ake samun ciwon, ya yake yaɗuwa. Na biyu, sannan ka sa mutane su fara kyamar abin. In ka sanar da mutane yadda illan shi yake, to wataƙila su fara kyaman shi. Sannan me ya rage? Sai ka ba mutane jagora ga abin da za a yi. Ko ba ki shan taba ko kin daina yanzu, to in ana ɗaki ana shan taba, tashi ki bar wurin. Don akwai abin da kira second hand smoking ko? Kai ba kai ka zuƙa ba, amma kuna ɗaki ɗaya mai zuƙa, sai ka shiga. Hayaƙin da ya shiga huhun wancan ƙawar taki, shi zai shiga huhunki in ta feso shi waje. Kuma illan kusan ɗaya ne. Wasu za ganin ma tsayawa kusa da mai shan taba ya fi illa wanda ya tsaya kusa da taban baya sha fiye da wanda yake sha kai tsaye. So kun ga ilmantarwa yana da muhimmanci. A lokacin Ramadan ne, Mun san wajabcin Ramadan tun a makarantar Islamiyya, ko ba haka ba ne? A cikin Arba'una Hadith, Annawawi collection, ai muna tuna hadisin Annabi da ke cewa ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yawa buniyal Islamu ala khamsa ko shahadatu an la ilaha illa wa anna Muhammadar Rasulullah wa iqamus salat wa ita'i zakat wa saumin Ramadan. Yin azumin Ramadana ya zama na wajibi, ba mu da zaɓi sai dai inda larura, sai a tambayi malamai sai su gaya mana wani larura ne mutum zai iya sauke azumi. Tun daga al'ada na mata zuwa haihuwa zuwa ciwon da ya shafi hanji wanda ciki bai iya zama ba abinci ba da makamantansu, ko galabaita ma da wani ciwo daban yadda mutum baya da ƙarfin da zai iya katabus saboda ciwon, gashi kuma ce da wahala na azumi. Azumi yana da wahala, eh, amma ribar shi na da yawa. Ribar shi na da yawa domin Allah ya yi halittansa a bisa tsaka-tsaki. Makura na da illa akan komi na rayuwa, daga lafiya zuwa arziki zuwa halinka. Tsakiya tsakiya, baina baina shine daidai. Yawan haƙurin ka yawa, kowa zai ci, sai a mai da kai ƙaramar danga mai daɗin tsallaka, ko kowa ya dinga tsallaka in haƙurin ka yawa. Abinda za ka tsawata ka nuna ma bai ma daɗi ba, ka yi shiru, kai mai haƙuri. In yau faɗan ka yawa, to fa duk inda ake fa kullum amma laifi ne, kullum kana cikin faɗa, shi ma zai jawo ma ciwo, ko baka ba? Ashe ɗabi'a baina baina shine. Yawan kuɗin ka yawa, za ka gama rayuwarka kana gadin kuɗin ne. In talauci ya ma yawa, shi ma ka kasa rayuwa da kyau, abinda za ka ci ma ya gagare ka, tufan mutunci ma ka kasa sawa, ko ba haka ba ne? Ko ba haka ba ne? So haka a lafiya, jikinka in yayi zafi ya ƙure, su ma za ka yi. Mun san abin da ke faruwa a yanki masu zafi kamar Maiduguri, musamman lokacin azumi, wani sai ka jiki suke su faɗi su shiɗe. Kun ga zafi ya kawo mai illa. Wani ya zo da ƙarar kwana sai mutu, zafi ya yawa, jikin shi ya ɗau zafi. Tun ana zafin jikinka na zufa, jikinka na zama daidai. Ma'auni 37 degrees centigrade shine ma'aunin zafi. Tun kana zufa jikinka ya bai canja da zafin shi ba, kana ta zufa har ya zo ya kai makoran da yadda gari ya yi zafi ya kai 40 ko 45, kai ma jikinka ya fara ɗaukan zafi kamar haka. Daga nan sai kaga ƙwaƙwalwa ta daina aiki, mutum zai yanke jiki ya faɗi. Shi za ku ga ko ana aikin Makka a lokacin zafi, ana aikin hajji, za ku ga ana wadata mutane da ruwa, a fesa musu ruwa yadda suke, an sa fanka a wurare da dama, kuma ga ruwan sha ko ina, karɓa kawai za ka yi ka sha, saboda a taimaka wa al'umma. Ashe ka ga ana son jiki ya zauna baina baina, kuma an taimaka har wurin ibada ma. Haka kuma in sanyi yawa akan samu damuwa. In sanyi ya dama yana halaka mutum. A ƙasashen da suke ake masu ruwan kankara, taka ƙasa ma in baka da takalmin kirki zai iya kawo ma abin da ake kira frostbite. Sai jijiyoyin kafan, yatsun kafa su motse, jijiyan da ke kawo jini su motse, sai zama cewa jini bai kai ga yatsun mutum, ya dinga jin yatsun shi kamar ba nashi ba. Daga ƙarshe sai su yi baki. In su yi baki ko duk inda aka zo asibiti sai dai a gutsire, amputation. Suna na frostbite. Wancan kuma na zafi in ya ƙure. Ashe ku kaga a yanayi ma da muke rayuwa baina baina ne. In sigan ka ya yawa a jini, a ce ma ciwon siga. In yayi kaɗan, a ce ka samu hypoglycemic coma. Wani wucewa yake ma. Akwai mai ciwon sigan da in bisa ga kuskure ya mance ɗazu ya sha maganin, yanzu ya mance bai sha, ya mance cewa ya sha, sai je sake ɗauka ya sha. Sigan sai ya yi ƙasa gaba ɗaya kai wajen 1.0 millimole, sai ga mutum ya ɗauke wuta, wani daga nan zai wuce sai kiyama. Ashe ƙarancin siga damuwa ne, in ya yawa ciwon siga, in ya ƙasa a ma ɗauke wuta. Baina baina, tsaka tsaki shine daidai, ko ba haka ba ne? To haka yake, ko arziki ne nake faɗa da su, in ya ma yawa gadi zaka zama, in talauci ya zama damuwa ne. Haka Allah ya tsara rayuwa akan sauƙi, ba tsanani a ciki. Shi sa ko azumi ne ya zo da larura, malamai suke ba da fatawa ga abin da za a yi, ko a ciyar, ko kuma ana zaton cewa za a samu sauƙi bayan sallah, Bayan azumin sai a ramu koko? Ya waɗansu kwanan da suka gama nasu tun na Ramadan ɗin da ya wuce. To babu laifi dai. Amma da wurin ya fi ko? In mutum ya ko mace saboda al'ada ba ta samu ta yi azumi ba, ana so ana idar da sallah bayan sitta Shawwal ɗin nan a samu kuma a rama abin da ya biyo ba, ko ba haka ba? Ai ya fi sauƙi ya yi ko? Tunda jiki ya ɗan saba da azumin. Yawa, kaga masu a cikin wanda ba sa yin azumin Litinin da Alhamis, kaga ba mu yi practice ba, za a fara da mu, za mu fara ɗiban kashin mu hannu. Saboda mun daɗe rabonmu da azumi, kuma ciki sabo yake. Ciki kamar yana da kwakwalwan shi da kanshi da mai zaman kanshi wanda ya bambanta da tunaninka. Kamar daga ciki da hanji ne ake samu a yi bayan gida ko? Za ka iya koya kanka lokacin bayan gidanka. Da farko in kana so ka dinga yin bayan gida kullum da safe ne, kullum da safe ko baka jin bayan gidan ka fara tsuguno. Bayan 'yan mintuna ka fita. Ba tsuguno mai tsanani kai ta nishi ba. Amma somehow halittar da Allah ya ma mutum na laka a kewaye da hanji, wanda laka ita ta gina ƙwaƙwalwa, ita ta gina lakar baya, wato spinal cord, brain da spinal cord kenan. Haka laka suna nan zare-zare ko ina jiki, shi sa an kai tunani daga kwakwalwanka ka motsa hannunka shi zai zo. To shi ma hanji akwai lakan da ya ɗauka daga lakan baya, spinal cord, ya kewaye shi. Shi ne kamar kwakwalwan hanji. Yana da fahimta da Allah ya sa mar, ba dai da tunaninka yake aiki ba. Kai ba za ka san fahimtar shi ba, amma fahimtar lakan da ke kewaye da hanji zai iya sabon ma da yin bayan gida kullum da safe. Sai ka ga tun baka ji da safe kana tsugunawa kana so ka saba a kanka, sai ka zo ka ga ka koma jin bayan gidan safe-safe. Hakan kana cin abinci, laka hanjinka, lakan da ke kewaye da hanji yakan saba ya san lokacin da kake cin abinci, musamman in ka tsaye da ka'idan cin abinci lokaci kaza. Sace ai rashin cin abinci yana kawo ulcer. A'a, rashin cin abinci a lokacin da ka sabarwa cikinka shi ke kawo ulcer. Saboda a daina fakewa da cewa ni ina da ulcer dole sai na ci abinci kowane lokaci, ba gaskiya ba ne, jahilci ne, ba likitan ƙwarai da zai gaya ma haka. Mutane da suke yanka wa kansu wannan lasisin, sai ga mutum ya yi ƙiban da ya wuce kima ba gaira ba dalili. Kuma muna ba mu son siranta ya yawa, ba mu son ƙiba ya yawa. Yadda nake cewa komi sai sai ne. Ɗalibai likitoci da ɗaliban nursing da muke koyarwa a jami'a, abin da muke fara koya musu game da sirrin da hikiman tsarin da Allah ya ma mutum wajen aikin jiki shine homeostasis, yadda abubuwa suke samun daidaito. So hanjinka ma ka saba mar cin abinci ko da sau ɗaya ne, a ce kullum za ka ci abinci 12 rana, ba za ka karya ba, ba za ka ci abinci da wanda kake so ka saba, in Allah da ba za ka samu ulcer ba. Saboda hanji kwakwalwan da ke ko kuma zaren laka irin wanda gina ƙwaƙwalwa da ke kewaye da hanji zai sabon maka da shirin narkar da abinci lokacin da ka sabon mar. To kifaye ma da ake ganin suna da karama, ka san ko zagi za a yi amma mutum ɓatacce sai a ce mai ƙwaƙwalwa kamar na kifi, ana nufin kifi bai da wayo. To ku tambayi masu gonan kifi, in ka sabar musu lokacin da kake ba su abinci, in lokacin yayi in sha Allah za ka su taru a cikin ruwa. Ashe ko kifi yana da irin nashi basiran da Allah ya bashi. Hanjinka ma yana da kamar ce tsarin aikin shi, kamar tunani ne da ya bambanta da naka shirin. In ka sabar mata lokacin cin abinci, to a lokacin ne yawun narka abinci, yawun da zai narka hanjin wata dabban da ka ci. In ka ɗau, in kin dafa hanjin saniya ne za ki ci, abin da gina hanjin saniya shi ya gina hanjinki. Collagen ne da sauran structural proteins, sinadaran gina jiki ne suka gina ma wannan. Saboda haka me yasa ka ɗauki hanjin saniya ko da ɗanye ne ka sa a bakin ka haɗiye zai narke, amma naka hanjin bai narke ba? Me yasa yawun da zai tsatsafo daga ciki, yawun nan mai tsami mai damun mutane, in ya yawa ya zama ƙwannafi ya dawo baya, me yasa zai narka hanjin saniya ko da ɗanye ne in ka haɗiye, amma kai naka hanjin bai ne? Abin da gina hanjin saniya shi naka, saboda wannan yawun yana fitowa lokacin da ka saba mar da cin abinci ne. So bare fito ba komai a cikin ka ba ya fara fafaran hanjinka. Ashe sabar ma ciki lokacin cin abinci, regular meal, yana da kyau ko da sau ɗaya ne. Akwai wanda suka koma cin abinci sau ɗaya za su sha ruwa dai kam, ko da ba azumi ba, yin lafiyarsu ya fi inganta. To in za ka dinga cin abinci sau ɗaya ne, kuma musamman lokacin sanyi, me yasa ba za ka dinga azumi ba kusan kullum?
Ba mamaki banda Juma'a, inda ba lokacin azumi ba. Domin azumi yana da muhimmanci, farilla ne na Ramadan nan. Masu yin intermittent fasting, shine azumin Litinin da Alhamis, su ma sun rabauta. Domin duk lokacin da ka takaita cin abinci, ka tsaye da cin abinci saboda azumi, jikinka zai kuma kana kazar-kazar. Aikin gida mata kuna yi, ɗan wanki, wanke-wanke da gyaran gida da sauransu, fita makaranta islamiyya. In kuna yin wannan abun ba alhali kuna azumi, kuna ƙona makamashi ne kuma alhalin ba ku ci abinci ba. Abinda tsarin Allah ya sa mana shine jikinmu sai ya fara kalaci da abubuwan da suke jikinmu, wanda suke cikin tsokanmu, wanda za su zama mana damuwa, su zama mana ciwo. So shara zai fara yi a lokacin kana azumi. In ka je warin bakin mai azumi, acetone breath, ƙonewan kitsen da bayi da kyau ne a jikin mutum. Shi sa mutum yakan ragu, kitse ne ke raguwa. Jan naman ka da kake buƙata, muscles na ƙarfi, ba zai taɓu ba. Jiki da ba abu uku yake amfani da shi: hatsi shine makamashi, kazar-kazar. In babu hatsi ana azumi, sai jiki ya fara duba adanannen kitse. So in kayi kiba ya yawa, cikin yardan Allah wannan kitsen duk shi zai ƙone. Wurin ƙonewan kitse, beta oxidation, ga masu ilimin kimiyya za su sani, generation of acetyl CoA, masu karanta biochemistry za su gaya mana. Akwai 'yan mata da yawa da nasa suna karanta. Shi ma acetyl CoA ne zai koma zama ketone bodies, har da wannan da muke jin warin shi a baki, wato acetone. Alamu ne na gyara. Kitsen da ya zama kaya sai ya ragu, mutum ya samu sauƙin jiki, ya ƙara lafiya, bacci ya inganta, kuzari ya inganta, gajiya na banza saboda tarin kitse a jiki ya ragu. To banda wannan ma, ɓangaren jiki da yake so ya zama kansa, jiki zai ƙona shi kamar yadda ya ƙona kitse. Kun ga yin rigakafin kansa ko bai ba? Da dama wata rana da sai na kawo wani ɗan Nasara wannan ne wanda a Jude an sallame shi, aka ɗauki fayil ɗin shi aka bashi saboda an ga kansa a tsakiyar hanta shi, an yi give up da shi. Daman a Jude aka ce maka, ko Jude ko wani babban asibiti aka ce maka je ka ka nemi maganin gargajiya, kun san kwanan zancen. An ba shi hoto ya nuna ya ƙira da suka yi amfani da shi kenan. Ya zo ya sami ni, ce to gaskiya ni ban san me zan maka wanda ba su maka ba. Protocol ɗaya muke bi, management protocol ɗaya muke bi. To amma akwai abin da muke kira innovative and translational medicine, sabon abu na ba sabon ba wanda ba a fara amfani da shi gama gari a duk asibitoci ba, za mu iya gwadawa. Zan baka wani abu wanda zan haɗa maka, amma babban sinadarin haɗin shi shine azumi kusan kullum. Na ce za ka yi wata 6 kullum sai ka yi azumi, in dai ba jikinka ya shi ba ne. To dai bayan wata 4 da aka je aka sake yin hoto, don an ba shi fayil shi da duk abubuwan da suke ciki da hotunan da ya yi da gwaje-gwajen jinin shi ya kai haka. Kusan ba da fayil ai. In aka ce a baka fayil ɗin aka ce gashi, kai ka san kwanan zancen. An ɗebe ƙauna ne da kai, kuma ba a so musulmi ya dinga ɗebe ƙauna da rahama Ubangiji, samun sauƙi ko mun tsananin ciwo. Sinadarin wannan abin da fara ya ce ba azumi ne kai kullum. Shin yana da Allah da yi azumi na wata 4 aka ja kai hoton, sai aka ga a cikin kashi 10 saura kashi 3, kashi 7 ya ɓace. To wannan abu ba tatsuniya ba ne, ba ina faɗa a masallaci ba ne dan na ji daɗin wasa bakina, ba haka ba ne. Wannan abu sananne ne, an ba wani mutumin Japan, ba Japan ne, an ba shi kyautar Nobel Prize a duniya saboda ya gano yadda takaita abinci misali a cikin azumi yake shara ya kashe kansa. In sabon kansa ne da bai bayyana ba, zai hana shi faruwa, rigakafi kenan. In wanda ya faru ne ma ana samun sauƙi. Aka sa wa suna abin autophagy, kamar ka cinye ɓangaren jikinka da bai da kyau ne. Jiki yake zaɓen inda bai da kyau, halitta ne da hikima na Ubangiji.
Da ba dan da na shirya sosai, da na kawo wannan bawan Allah har da faɗin shi don yana hannun shi. Ashe ko azumi na da riba da yawa. In mace ta yi kansan bakin mahaifa, an sai da ake shan wahala. Gashi ba za a mutu da wuri ba, ai ta zuban jini, a rame, a lalace. Wasu su fara kyaman miji, suna cewa ke tana karni, an ce tana da kansa. Ba kuma ganin shi za ka yi a fuska ba, a ƙasan mahaifa ne. Ana shan wahala. Shi sa aka ce an ba da dama mata su dinga zuwa suna wani test kyauta a JUTH mai suna Pap smear, Papanicolaou smear. An buɗe sashi da ake kiran shi Cervical Screening Center. In kin kai shekara 30, inda dama a dinga duba miki. Rigakafi ya fi magani. Mata ne da wanda da musulmi da wanda ba musulmi ba suka haɗa kansu suka kama kafa, gwamnati take cire kuɗi don a dinga wannan test ɗin kyauta. In kin kai shekara 30, ki gwada. Dubawa ne, mata da yan uwanki za su miki komi, ba za ki ga namiji ma a wurin ba. Rigakafi ya fi magani, domin aka gano bakin mahaifa ya fara melewa, to farko farkon alamun da yake nuna cewa an samu naso infection na wani ƙwayan cuta dangin danya, ba na danya ba ne, dan shi melewan bakin mahaifa wani ƙwayan cuta ne kamar a ce danya ne a bakin mahaifa. Kusan danya da ke wa yara haka ai. What ko tusan jaki, shi ma what ne. Kun sai da nake dadewa, wata ita ce mai tashi shekara 30 da tusan jaki yana fitowa a fata daga kari haka, wani lokaci a nan kafaɗa ko a tafin kafa ya ta zafi. To dangin wannan ƙwayar cutar da suke sa danya su ne suke kama bakin mahaifa su mele shi. In ya daɗe ya kai shekara kamar 10 ko fiye, tunda ba ganin shi ake ba, sai ya zauna ana ganin ba komai ba ne, ba a ma san da shi ba. In ba leƙawa ake mata yan uwanku su duba ku ba, sai wata rana kawai ya rikide ya zama kansa. So amma aka gan shi tun yana kwayan naso infection na bakin mahaifa, kafin ya rikide ya zama kansan, don kwayan cuta ne, oncogenic virus mai sa kansa, yake jawo kansan daga baya. So wannan infection din, wato naso na bakin mahaifa na human papilloma virus, kwayan cuta dangin danya da ke kama bakin mahaifan mata, ba daidai yake da kansa ba, amma daɗewan shi akasari shi yake jawo kansan bakin mahaifa, cervical cancer. An fahimta? So in kuna duba bayan kowane shekara 2 ko shekara ɗaya, in an ga abin damuwa, in ba ga damuwa ba a ce miki shekara 2 ko shekara 3. Kuma in an je ba wani tambayan da za a maki, ko daga asibiti mai zaman kanshi ne a waje aka rubuto a JUTH, za su karɓa a maki maraba a maki. Mata ne kuma yan uwanki za su maki. Ana kiran test ɗin Pap smear, Papanicolaou smear test. Za a je a rina shi, in an ɗan gogi bakin mahaifan ba zafi, ba yanka jikinki za a yi ba, so ba zancen tsoro. Kamar yadda za a lakuce ka haka, kamar yadda ake goge baki haka, haka ake ɗan goga da auduga, sai a goga shi akan glass. In an goge bakin mahaifa, a goga shi akan glass, a yi fixation. Su ne wannan masanan sun san iya aikin su, su je can ɗakin kwakwasi wannan su rina shi, su man kamar lalle. Ban ce lalle za a sa ba, amma kamar lalle saboda halittar ya fito. Sai kuma ƙwararren likita a kawo mar daga baya. Ke baki san ma likitan da zai duba miki ba. Mata da yan wanki za su ɗauka ki tafi, su za su kai can inda za a mar wannan rina-rinan da sauransu, sai a leƙa a cikin tabaran hangen nesa, microscope, sai a ga halittar yadda yake. In an ga alamun ciwon melewan ko rikidan tantanin da ke rufe da bakin mahaifa, in an ga alamun fara rikidan da zai zama kansa, maza maza sai a fara treatment. Rigakafi ya fi magani. Akan iya ɗaya bakin mahaifa, abin da ake kiran shi cone biopsy. Akan yi wani sababbin hidimomi da ake da sababbin dabara na maganin abin tun kafin ya zama kansa miraran. Domin ya zama kansa fa watsuwa yake kamar wuta, kamar gobarar daji. Ya harbi hanta, ya harbi huhu, ya harbi koda, watsuwa yake. Daga zarar an ga ya harbu shi ne ba zancen aiki, sai dai lallabe ya zaka cire shi gaba ɗaya. Duk inda ya je da su kuma zai ƙara gaba ne, ya ƙara watsuwa har ya kai ƙwaƙwalwa. To wani lokaci ba ka ce ba mutuwan ba, wahalan da za a yi. Duk mai ƙaunan ki sai ya wahala, mai gidanki zai wahala, ya yi zama baya iya tafiya kasuwa. Ce wallahi ranar nan na zo kasuwa kawai aka aiko min aka ce sako, ya ce ana ji ana kira na ma a waya, na bar madam a gida, na bar hajiyata, sai jini na buga, sai ɗauka ko ta barke da jini ne. So wajen 10 kenan wallahi har lokaci haka kawai sai jini ya barke mata, sai mun kai ta ƙara mata jini. Haka za a yi fa shekaru ana yi, ba ma kisa yake da wuri ba.
Azabtarwa yake gutsire gutsire kafin ya gama da mutum. Saboda haka a san da wannan ko? To kun ga ko azumin nan da za a yi na Ramadan insha Allah, da dama wannan tsafta da jiki yayi ke ma mutum a bisa ga tsarin da Allah ya yi. Duk inda wannan cervical cancer din suka fara kunno kai ba tare da kin sani ba, albarkacin yin azumin Ramadana jiki zai kalaci da shi. Lokacin da baki ci abinci ba, sai ya nemi waɗannan cancer cancer ya mutsike su, su ne abinci. Shi zaki ƙona maka kamar gidanku ne a ce kuna da makeken gida, gida kusan ɗakuna sun kai 30, amma saboda yawan mutanen da suke ci, ga kwalaye, ga kan tsofaffin kujeru na katako, ga wannan, ga tsofaffin slippers, tarkace ya yawa. Kuma akwai wadata a gidan, za a kawo gas, za a kawo kalanzir, za a kawo gawayi, so kuna da abin da kuke dafa abinci ko? Sai ya zama na cewa kamar azumi an kamar yin azumin makamashin da za a yi amfani shi a gida, sai aka daina kawo gas da kalanzir da sauransu. Me za ku koma ƙonawa? Kwalaye da ya sai tare da ya tare ya zama shirgi ko? Inda ɓeraye da kyankyasai za su ɓuya ko ba ka ba ne? Da tsofaffin katakan da aka tara su shirgi guda ba a cire su a gidan ba, duk su za ku ƙona. Daga ƙarshe a gidan zai zama tsaf tsaf. Haka wannan autophagy ɗin lokacin azumi yake wa mutum tsafta har ya ma mutum rigakafi a kan kansa. Azumi ya yi kyau ko bai yi ba? To mu muna yi saboda ibada ne, saboda umarni na Ubangiji. Kamar yadda aka umarce mu a Ƙur'ani, ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun ko? Magana ya cika, ba sai mun san amfani shi ba, umarni ne na ibada. Amma ilmantarwa ne mu gaya muku cewa a cikin umarni na Allah yana mana gata ne, akwai hikima da tsarin da ya gaya mana fiye da shekara 1400 tun kafin Turawa su fara wayewa. Mu a jiya na cikin addinin mu, amma bayanin yana taimakawa ko ba ka ba? Tunda za mu ce bayan na Ramadana ma sai mu dinga yin wannan azumi na Litinin da Alhamis. In ya zama kuma akwai wani ciwo da ya shafi kansa kansan, ko shi wanda ya shafi kiba ya yi yawa, jijiyoyin jini da ke kewaye da zuciya sun tattoshe, shi ma azumi zai taimaka. Haka ne ko ba haka ba? To wannan bayani kenan na gabatarwa. Wannan taro muna yi albarkacin Ramadana, su iyayen namu sun da kannan namu sun haɗa mana a wannan saboda ya amfanar da ku, saboda ya ilmantar da ku, saboda ɗabi'anku game da abubuwan rayuwa na ƙarin lafiya da ibadan da yake tafe da azumi da za mu tunkara ya ƙara ƙarfafuwa, ya zauna a zuciyarmu, mu dinga yi da murna. Ba wahalar da mu Allah yake so ya yi ba, gata ne a cikin gata a lulluɓe da gata. An fahimta? To wannan kenan. Now akwai zancen kuma yanayin cimaka. Ba a ce maka ba kar ka ɗauki azumi a matsayi, kar ki ɗauki azumi a matsayi kamar an baki horo ne an hana ki ci da rana. Saboda haka daga an ce an yi iftar, an buɗe baki, ciki nan cece kuma yaro ciki mai na ci ban baki ba. Eh? Ciye-ciye, a ci wannan, a ci wannan, a ci wani su barke da gudawa. Ba abin da ake nufi da azumi ba kenan. Kamar kana huce takaici an hana ci da rana, a bari zan kece raini. Ba an buɗe baki ba sai inda ciki na ya tsaya. A'a, ana so ma ka raba cikinka gida uku yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Rabi abinci mai nauyi da kaɗan ɗora, ɗaya bisa uku abinci mai nauyi, ɗaya bisa uku kuma na mai bi da shi ruwa ko can kuma a ba da alawus da zaka numfasa, don cin abinci yakan iya tokare mutum ma numfashi ya zama da wahala, ko ba ka ba ne? Haɗama ne ai. Ku ji mutane suna cewa in ci in gyatse kamar zan yi amai. Ya halaccin wannan abu yake? Eh, ka ci kamar za ka yi amai. Ai bai dace ba ko? Yawan wani ci ne na kamar keta na takaici. Ana cin abinci saboda a rayu ne, kuma cin shi yayi yawa damuwa ne. Kamar yadda cin ƙarancin abinci zai zama yawa. Na ce muku komi a duniya yadda tsari Allah ya yi har da tattalin arziki da lafiya da ɗabi'a, sai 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 kar a ƙure. In tsayin ki yayi yawa damuwa, duk ƙofar da ake je ki wuce ki buge kai gurum. Ha?
In tsayi ki ya gaza da yawa, kowa ya dinga ganin damanki. Ko ba haka ba ne? Wasu ayyukan sai an taimake ki. Gyara labule sai kin sa kujeru. Ke ma ba haka kin so daidai tsayin kofan ki za ki sa labule kusan daidai tsayin ki, ko ba haka ba ne? Shi sa akasarin mutane Allah ya su sai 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 sai.
Za a taimaka mana, ranka shi daɗe. Mata sun cika baya ba sa ji.
To, to.
Kai haƙuri sai.
Masha Allah, masha Allah. Saboda haka komi sai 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 da ci da sha da yin fushi daidai, kar yayi yawa, kar ya tsananta. Haƙurin ma kar ya zama da yawa. In an ɓata maka faɗa, abin da aka gaya min ban ji daɗi ba kuma raina ya ɓaci, kuma zan tashi in tafi in bar ku yanzu ku yi tunanin abin da kuka mun. Ka nuna fushinka ne. Ba a ce kina da mita ba. An maki abu nan da awa 3 kina ta maimaita magana. Ranki ya ɓaci, BP ɗinki ya hau, idonki ya ja. Ya yi kyau? Amma haka ma ba daidai ba ka iya faɗa a cikin sauƙaƙƙen murya. Ka ce raina ya ɓaci, ina jin zafin abin da aka gaya mun. Bai kamata ki gaya mun haka ba. Kuma zan tashi in bar nan wurin saboda abin da kika mun. In tana da hankali ba mahaukaciya ba ce, za ta daina. Za ta nuna cewa ta gaya miki mugun abu. Amma a ce kin riƙe abu, a yi gaban kwana ɗaya a wuce kwana biyu, a fara gaban da ba a san ran shi ranar ƙarewar shi ba, ba kyau. Ke kanki da kike yin fushin, kin cutar da kanki. Wani ya ce fushi wani horo ne da kake ba kanka idan wani ya ɓata ma. Anger is the punishment you give yourself for others' offense onto you. Mutum ya ɓata ma rai yanzu ya gaya ma baƙar magana, ya ce jube ka a wargaje, sai ya tafi. Kai kuma saboda tsabar ɗabi'an fushi kai ta juya abun a zuciyanka. Shi ya mance ya gaya ma ma. Wa yake hora ka yanzu? Kai kake hora kanka. Shi da gaya ma ma ya wuce. So komi sai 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 a batun lafiya, cimaka, ɗabi'a yana da kyau. Kuma haƙuri yana da kyau. Amma kar ka bari a mutanen da ba su da kirki su yi amfani da haƙurinka a dinga cin zarafinka. Ana so ka faɗa. In ɓacin ran za ka nuna ka faɗa da daɗin murya ma. An gaya mun magana mara daɗi, na ji zafin abun. Ba na so, kuma inda na san za ki gaya mun haka da ban zauna tare da ke mun yi magana ba. Kuma yanzu ma tashi zan yi in tafi. Don Allah ki tunanin abin da kika gaya mun. Tashi ki tafi. Haka yayi? To wannan kenan. To mata ku san matsayinku na masu tsaftace gida da kuma masu haɗa mana abinci. In abincinku ba tsafta, za mu ɗauki ƙwayakin cutar barkatai daga abincin. Tun daga abincin da ɓera ya ci aka zo muka ci a rashin sani. Kun san Lassa fever? Kun san yana ana jin tsoro ko? Ɗan uwan Ebola ne. Dukansu da Ebola da Lassa fever dukansu ana kiransu hemorrhagic fevers, wato zazzaɓi, ciwukan zazzaɓin da ke sa tsiyayen jini. Kun tuna ai mutane sun ta shan gishiri lokacin Ebola, aka yi wani kururuwan shaiɗan, aka faɗa mutane ƙarya cewa an sha gishiri, ruwan gishiri, Ebola ba zai kama ba. Aka ce tana nan ta kusan zuwa, ta nufo Jos, tana lafiya kamar guguwa. Ina likita, akwai wata gyatuma da muke ɗasawa da ita a unguwarmu, har tashi da ta da daddare, ban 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 ban, doctor da ta zo na buɗe wajen ƙarfe 2 dare, ka tashi maza maza ka jiƙa gishiri sha, in maganin Ebola ne, an samu makarishi. Ta mance ni likita ne, ni ne zan ba da wannan fatawar inda da gaske ne. Rudun da aka shiga kenan. In an shiga rudu sai ka mance wanda ya fi ka sani ma. Shi zai gaya ma ba, amma kai zaka dinga gaya ma abin da ka ji a wurin wani wanda bai cancanta ka saurari abin da zai faɗa ba. Ba ana gaya mana ba, Quran, "Fas'alu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun." In kana da matsalar lafiya ko abin da yake ma barazanar lafiya, likita zaka tambaya. Amma ita buga ƙofa ta yi ta kira da kuma sunan doctor. Doctor ɗana. Ina sama ina hango ta. To wannan abu ne da yake zuwa kusa rudu, a dinga tambayar mutum. Saboda haka ku kiyaye abin da za ku ba mu. In kina da typhoid, kina shiga bayan gida ki yi tsarki, baki wanke hannunki da kyau ba, baki ɗiga ɗan bleach nan da muka ce a dinga ɗigawa ba. Bleach ɗan ƙanƙani ake buƙata. Bai wuce kwatan wannan kofin ba in kika sa bleach, ko irin wannan sachet ɗin da ake, ki samu roba babban wannan, sai ki ɗora ruwa, bleach ɗin ƙanƙani haka, ruwan ki cike, sai a huda saman nan da allura. Kun samu maganin typhoid ko rigakafin typhoid, ba maganin typhoid in ya shiga ba, a rigakafin typhoid. Domin typhoid da atini, typhoid shine zazzaɓin hanji, don yana fasa hanji. Kun sha jin labari ai.
Dan gidan wancan an mara operation, an ce hanjin shi ya faffashe, typhoid ne. Haka ne, shi sa muke kiran shi enteric fever. Enterus shine kalmar da yake nuna cewa hanji, yana faffasa hanji, yana hallaka mutane. Saboda haka in muna so mu haɗa typhoid yaɗuwa a gidajenmu, in mun shiga bayan gida muka wanke hannunmu, sai mu ɗan fesa wannan bleach ɗin, shine kamar ɗauraya. Saboda in kin je ba da abinci har kika riƙe shi haka, wata ta iya ba da abinci da hannu, ko yaro ne, zo ka sha ruwan nan, ga tea ɗinka, zo ka sha, bai da zafi ma sosai, yi sauri ka shanye. Alhali ta yi tsarki da wannan hannu, kuma ɗan wanke ruwa ta sa ta yi haka, ta fara ya rufe ta zo. Yaro zai ɗauki typhoid tana da shi ko bai da shi? Za a ɗauka ko? To zan gaya muku, typhoid ɗin ko da bai tashi mata gadan-gadan ba, da akwai wanda suke da ƙwayan cutar a jikinsu amma bai far musu ba, za su iya yaɗawa kai tsaye ya cutar da wani cikin sati 1 ko 2, ya zama babban matsala har ya fara fasa hanji. Alhali ita da take yaɗawa ma bai kankama ba, dan jiki jiki ne. Wani ya shige shi zai tashi kamar gobara. Wata kuma zai tsaya ya yi lamƙo a ciki, bai cutar da ita ba, amma ta zama mai yaɗawa, ta zama kamar sauran da ke yaɗa malaria. Saboda haka wannan ɗan bleach ɗin sodium hypochlorite shine bleach ko? A ɗan sa ɗan sace ɗaya, a samu babban ruwa gora empty na ruwa, sai a cika shi da ruwan, sai a huda. Ya in amfanin hudawan shine ba za a dinga asarar shi da yawa ba, dan wajen budewa a dan tsiyaya sai zai iya tuntsirewa ya zube gaba ɗaya. Amma dan huji nan ana matsa fi kaɗan, ba wanke hannun za a yi ba, sai an wanke hannun tukuna sai haka. To in ka ga hakika haka ko na sakan 10 ne, in kin shishira niki ba za ki ji alamun najasa ba. Mun san ruwa yana cire idan najasa, amma ciye-ciyenmu ya yi yawa. Ruwa kaɗai ba zai zama kamar yadda masu fiƙihu suke cewa ba, walakin ma'a afdalan li'annahu yuzilu ainan najasati. Ordinarily mutane suna ciwi maka na ganye irin na mutanen da, ruwa ya wadatar musu, su ma suna ɗan goga hannunsu a bango ko a ƙasa ko a dutse, ya fitar da najasan gaba ɗaya, da ko ka shi na hannu za ka ji sauran abin da ka yi tsarki lokacin yin bayan gida ba. To amma da ke ciye ya yawa yanzu menene, sai mu ɗan haɗa da bleach ɗin, tunda bayi da mene, bayi da tsada ko? So mu daina yaɗa typhoid. Ba yau ɗakin su wance a babban gidan haya, ɗakin su wani ai sun yi typhoid, bayan sati 3 ɗakin su wani ma sun yi typhoid, bayan wani haka zai ta zagaya ku har wata rana sai ya fasa hanjin wani ya kai shi lahira. Haka ya yi kyau? To musulmai mu aka san mu da tsafta. Al-istinja'u huwa ghaslu ma talawwasa bihi najasati aw mashahu bil ahjari, wa yuthammu mas'u bil ahjari al-istijmar. Tun daga tsarki na ruwa zuwa wanda za a yi na guga kamar da tissue paper kenan. Ba a tsarkin istinja'u da littafi mai rubutu saboda yana daraja. Kamar yadda masu fiƙihu suke cewa, la yajuzu, la yahillu al-istijmar bi ghairi muhtaramin. Duk abu da yake da alfarma yake da daraja a shari'a shar'an, ka da'ami wal waraqi wal qumash, ko takarda ko abu ko wani kanzo a tamu a yi katsan bayan gida da shi, sai dai dutse ko ganye busasshe, ko ba haka ba? Mun san da wannan ko? To tissue paper yana da amfani in an yi, in gidan kuna da gata, in kun amfani da tissue paper ɗin sai a zo amfani da wannan ruwan da aka cewa li'annahu yuzilu ainan najasa, yana cire idon najasa. Yana da kyau. So tun daga tsafta bayan gida mun fara inganta lafiya. Ramadan lokacin da za ku ta yi girke-girke ne, a yi shi sai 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 ko? Kar a matsa mai gida sai ya kawo abin da babu. An fahimta? Kun san matsin tattalin arziki da ake ci ko? Hikiman ku ne ku tanada da abinci, ba zubar da kanzo. Kanzo ma ana busar da shi a jiƙa da ɗan siga da madara. Cornflakes ɗin mu kenan. Ni na fi jin daɗin in ci kwanannen tuwon alkama, sai in dama shi da ruwan zafi, sai in sa 'yar mazar ƙwaila ɗina, sai in sa madara in sha. Duk wanda ya sani ya san haka. Hanyar tattalawa ne. Akwai gidan da suke da tsarin da in ba a gama da duk wani sauran abinci ba, ba za a dafa sabo ba. Ɗabi'a ne mai kyau, ku koya wa yaranku, ku taimaki mazaje ku saboda a tattala abinci, sauran abin da ya ragu a samu na biyan kuɗin islamiyya da school ɗin da yara suke zuwa, saboda Gobansu. An fahimta? Banda barna, duk gidan da suke da yawan tulin kanzo a cikin kwandon wanke-wanke, da ce mara ake waye kwandon alade ko? Da kenan mutane wanda suke kiwon alade su zo su ɗauka. An wuce wannan karnin. Zo za mu gyara abinci, ba za mu yi barnan shi ba. Mahaifiyata lokacin ina yaro ta gaya wani abu da ya kama hankali na har yau bai tau ba. Tun na ƙaramin yaro ɗan shekara 10 take ce mun duk wanda ya wulaƙanta abinci, to wannan kwatankwacin wannan abincin wata rana sai ya fi ƙarfin shi. A kiyaye barna. An fahimta? An fahimta? So da typhoid da atini, wato zazzaɓin hanji kenan typhoid ko, da atini dysentery da gudawa ko na kwalara ko na ba kwalara ba, duk daga najasa kwayakin cutar suke samun shiga ta baka su samu gindin zama su fara barnar da su. Kamar nan da muka yi wani abu bayani a nan wa maza, muka ce na da faɗa abin da wani malami ya taɓa faɗa, ya ce duk wanda ka ga ya yi typhoid ko kwalara ko atini, kashin wani ya ci. Ai mutum dai da hankali shi bai ɗauki kashin wani ya ci ba ko? To abin da yake nufi cewa rashin tsafta ne da ya samar da ƙwayakin cutar atini, zazzaɓin hanji typhoid da gudawa daga najasa ya samu shiga jikin mutum ta baki, dan ba ta fata yake shiga ba, ta bakin ka ne. Kamar yadda faɗa, an ji an yi tsarki, kai zo yaron nan, zo ka shanye wannan tilin tun da za a saba ba kai ba. Alhali da aka shiga bayan gida aka yi tsarki, bayan an yi bayan gida haka aka yi da ruwa aka yi haka aka fito. An fahimta? To azumi ya zo, lokacin cece ne. Allah ya raba mu da gudawa, Allah ya raba mu da ɓatin ciki, Allah ya raba mu da duk wani ciwo, Allah kuma ya karɓo ibadanmu. Da gaya muku cewa kuma ku ne aka tallata muku shambo. Lokacin na yaro ɗan shekara 7, ni ne sarkin cefane a gidanmu. Ba na son cefanen nan kuwa, amma haka zan daure dole yi, in ba haka ban sha duka. Ni ne sarkin cefane. Na farko je karɓo hatsi daga wurin mahaifina a kasuwa, in na dawo kuma na gari sai a ce mun saura cefane. Ni a yadda na san cefane ake yi tun ina yaro, tumatiri da yawa, attaru bai wuce ƙwaya ɗaya ba, in ya yawa ƙwaya biyu, tattasai kamar ƙwaya uku ko huɗu, sai albasa da za a ɗan ɗiba mu a haɗa, shine kayan miya. Na san barkono ana daka shi ne saboda ci ɗan wake, ana aika na in saya. Ban san lokacin da ake ƙirƙiro shambo ba. Ku mata ba ku san lokacin da aka tallata muku shambo ba, wai shine canjin tumatir. Bayan ga attaru hada ɗan yaji kaɗan kaɗan na tattasai. Duk mata na tabbata in an kun kai 10 a nan, takwas a cikin za su ce suna da ulcer. Wannan layin kun kai 10, takwas za su ce suna da ulcer. Ku kuka jawo makanku, kuka jawo mana mu masu gida, kuka jawo wa yara ƙanana. Domin akasarin likita wanda muka yi musu training yanzu suna nan, na daɗe na koyarwa yadda mai gabatarwa ya faɗa. Consultant ne ba a sa rai ya yi rai yaro ya ulcer. Yaro kwana ya daina shan madara. Wani yaron ba ya fara cin abincin da mahaifiyar shi ta tukawa kanta da mai gidanta da sauran yara, abincin manya, adult food. An fara ba yaro tun yana dan wata 20. An yi tuwo ne ana gutsura ma ana tsoma miya bayan yana kan shan nono ba, ko yana dan wata 19 ba a yayin shi ba tukuna. Amma ya ci abincin da aka kiba shambu a matsayin shi da canjin tumatir. Wai baya shan mai, saboda haka ba za ka kashe kuɗi a kan mai ba. Wai yana yin ja, inda ba duka za a yi ana sa kaɗan zai ja sosai. Ya yi kama da ha'inci. Kuma duk kuɗin da kuka tattala saboda bai ba a sa mai da yawa ba saboda amfani da shambo, duk kuɗin da kuka tattala saboda ba amfani da tumatir ko manja da faduka ta yi ja ba saboda an sa shambo mai ja, to ƙarshe zai ƙare a asibiti. Na ce a dinga amfani da kabewa, kuma na ce a rarrashi malam, malam shaida na ne, shaida na ne na faɗa rarrashin ku na ce a yi a zauna da ku don Allah ku ji a matakin rarrashi. Wani dole da cin abincin matan shi Ya gwammace mai kawai mata fada ta ɓata rai, sai daina cin abincin. Sai daina cin abincin. Kina so ki dinga cin kullum dafa abinci mai gidanki, in ya zo sai dai dan jagwalgwala ya ce ɗauka, ciki na ya dan aure, ba zan iya ci ba. Saboda wai kan ranki ya ɓaci, an yi baki ɗauki alhakin shi ba. Kuma ciwo ya da miki bini bini, ni ne Gelusil maganin kwannafi da ulcer, ni ne omeprazole. Mata da suke da shekaru suka kai shekara 50, wannan omeprazole da kuke sha prescription medicine ne, ba a ba ku dama ku sha ba sai kun ga likita. Kuna ta shan omeprazole da sauransu, ƙashin ku mutuwa yake yi. Wani lokacin ɓangaren ki na ɓaci sai hannu ya kaddare, sai a ce ai sai an maki rukiya, watakila aljanu ne suka kama ki ta ihu. Saboda kina shan omeprazole haka ke sawa, kuma a hankali yana cin kashi. Wata rana dan tuntuɓen da bai taka ya karya zaki ba, a ce kin karye. Kashi ba ƙarfi, pathological fracture. Ki dubi 'yan matan nan mana, matasa da suke buga ball a TV ake nuna muku, ki ga ta tumo da gudu, wata ta share kafanta, ta yi kundin bala a sama, ta faɗo a ƙasa, ta gungura, ta gungura sau biyar, amma ta tashi ta ci gaba. Amma ke dan gyara zama zaki bas, sai a ce ai kashi ya karye. Mataccen kashi ne. In ya zo da tsayawan al'ada ga matar da ta kai shekara 50, kina karkanki ne. Kuma farkon alamu, ko kuma baki kai shekara 50 ba, ɗaya daga cikin abin da ake lura shi shine yawan kandarewan hannu kamar kafar kaza, musamman in ranki ya ɓaci kin fara numfashi da yawa, hyperventilation tetany. Nan kuma ga maganin da kake cewa na ulcer ne, ya hana tsami fito da sinadarin da ke gina ƙashi ya kuma daidaita aikin ƙwanji, muscle kenan. Calcium sunan wannan sinadarin. Sai da ɗan tsamu tsamin cikin da muke kora na wajen maganin ulcer da omeprazole, sai da shi wannan sinadarin calcium da zai fito a cikin abincin da ake kamar alayyaho, kamar yar kazar da yar sati 6 agirin da kuka ci kuka taura kashin. Wannan sinadarin shi ne kamar simintin kashi, calcium shi ne kamar sinadarin kashi, kuma yana buƙatar ɗan tsamin nan ya narkar da shi saboda ya shiga jiki, ya zama maki simintin kashi, ya zama maki in kin ji rauni jini ya tsaya da wuri, ya zama maki abin da zai dinga daidaita aikin muscle. In ba ka ba, sa kawai hannunki sai fara kandarewa ko kafa, ko ranki ya ɓaci kin fara shi ne kika mun kaza, can an jima kin kaddare, sai a ce maganin ta bala'in ta rana ta yi da daddare aljanu suka bige ta ta kaddare kamar kaza. Ba haka ya faru bane, omeprazole da take sha ne, ba da fada da ta yi da daddare ba. An fahimta? Dan Allah akwai magunan da ba ma so ku sha, kamar prednisolone na ciwon baya da kafa, guba ne, prescription medicine ne wanda in ba likita ne ya baka ba kar ki sha. Kusan duk magani da kuka sani in aka sha shi ba ka'ida ba, guba ne. Prednisolone nan da dexamethasone da ake ta baku ake cewa maganin sanyi, maganin ciwon baya da kashi, is addictive, ana jarabtuwa. Wanda suka saba in ba su sha ba za su ji kamar za su mutu. Yana sa abin da ake kira kiban tsakiya, Cushing syndrome, kumatu ya yi fulu-fulu, ƙirji ya ƙara cika, kitse, tumbi ya zo wurin duwawu da cinyo na diya haɗe, mutum ya zama kamar kwai, siririn hannu da siririn kafa, sai haki da yawan mita. Cushing syndrome ya karya maki kuma garkuwar jikinki, ba wuya kin je gidan biki ki da ɗauko tarin fuka, domin ko a nan wurin bara a rasa wanda yake da kwayan cutar fuka ba, ko da baya ciwo, ko da ba ta ciwo. Amma me zai hana mu kamuwa don mun sheƙa daga numfashin da ya fito daga bakinta? Saboda garkuwar jikinmu na da ƙarfi. Daga zarar kun jarabtu da warshen wannan prednisolone, dexamethasone din, wanda bai kamata a sai muku a kemis ba in ba ƙwararre ba wanda ya sani. Don muna da over the counter da ake buɗe shagon magani, wanda ya karatu ya ce za ku sha wannan, ba za ku sha ba. Amma da dama kemis ɗin wani saboda suka yi karatu ba ne, jari suke da shi suka kafa. Amma muna da ɗalibanmu da dama da suka buɗe babban shagunan magani, za su iya baka shawara, ce ke kullum sai kin zo kin sayi wannan, ba za ki sake sha ba fa, gara ki sha wannan da wannan. Shi ne abin da muke kira retail pharmacy. Ko mu ce retail medicine, sorry. A Amurka sun yi irin wannan, su samu irin kamar nurses da wanda suka karanta community health, ba auxiliary inda kuke tura yaran ku kuke bata kuɗin ku ba, ba auxiliary mara rajista ba, wanda suka karanta proper community health, sai a ɗauke su a manyan shaguna na alfarma, a biya su 70,000 ko 100,000 ko fiye ma, saboda ana ciniki ana sayar.
Za su ba ku shawara ku je sayan magani. Ba kawai kai zaka nuna ba, kai zaka gane ciwon ka, diagnosis kenan, kai zaka ci abin da za a baka. Wannan shi ake self medication, bai da kyau. Da dama ana ake kuskuren shan waɗannan su prednisolone da dexamethasone nan, ko a ita tufkan omeprazole. Da dama waɗansu, wallahi ulcer ta ɓaci, kusan shekara 1 na fama da ita, ta yi chronic. Ba san ma ma'anar chronic ba. Chronic shine wanda ya daɗe, ba wai tsanani ne chronic ba. Ciwo ko kaɗan kaɗan ya dame ka, in ya kai wani mizani, wata, sati 2 ko wata 3, za mu iya kiran shi chronic, ba tsananin shi ba, ko da bai hana ka aiki ba. Amma sai mu ce ai ciwon ya yi chronic, ba a san ma ma'anar shi ba. Ai ulcer ta yi chronic, na sha rabeprazole, na sha omeprazole, na sha cimetidine, Tagamet ɗin nan. Zo ki gani, a fito ma da agwaja, duk tsofaffin awon magani da aka gama amfani shi. Ke ma inda kina haka ya an yi ulcer ne, na san jikin jina yana rikewa, amma tunda baki ilimin ba, mu mun san akwai zuciya. In mutum yana ciwon zuciya, yakan iya ji shi a wurin ƙahon zuci kamar ulcer. In mutum yana da kumburin matsarmama, wannan maɗaci da kuke cirewa a jikin kaji ko ragon sallah, gallbladder kenan, in ya kumbura za ka ji shi ba kamar ulcer. Akwai kuma zankon matsarmama wanda ake kiran shi pancreas da turanci, shi ma yakan kumbura ya ciwo, ai ta jin zafi a nan, shi ma a ɗora ulcer. So in an zo asibiti mutum ya ce ai na daɗe ina shan maganin ulcer bai sauƙi ba, abin da nake fara ɗauka cewa ba magani yanzu, sai an je an yi echo mu ga zuciya. In rigar zuciya ya kumbura, myopericarditis, sai mu gani, sai mu yi maganin shi. In matsarmamar ce ta kumbura, za mu yi scanning, za mu gani. In zankon matsarmamar ne pancreas ya kumbura, za mu gani. Saboda shi sa a karatun likita muke cewa mutane akwai abin da ake, ilimin da ake ce differential diagnosis. Ka ce mun kana jin ciwo a nan, ya rage nawa in ce acid reflux ne, kwannafi, ko peptic ulcer ne, ko pancreatitis ne, ko cholecystitis ne. Waɗannan kalmomin da yake bayani akan matsarmama, zankon matsarmama da kwannafi mai zafi ko peptic ulcer da na muku bayani a Hausa, da fatan an fahimta, an tuna. So ba aiki kuma ne ku gano ciwo a kanku, ƙwararre ne zai gaya ma ga abin da nake zaton ya dame ki. Tunda da na gaya muku, rigan zuciya in ya yamutse ya yi ciwo, shi ma ana jin ƙirji ya ɗaure ya yi dam kamar ulcer. Sai mu tura ka, 16,000 ne, ba na ce da araha ba, amma za a iya. Me an sha magani na shekara 2 ma, ballantana a yi test ɗin 16,000. Sai mu maka echo, dan da echo da myopericarditis, yamutsewar rigan zuciya da kumburinci ko har da ruwa ma, pericardial effusion, da peptic ulcer na tumbi, gastric ulcer, da kwannafi mai zafi da abu mai tsami ke haurowa nan ya ta suya, da pancreatitis, kumburin zankon matsarmama, da cholecystitis, kumburi da ciwo na matsarmama wurin taron wurin da kumallo. Kumallo shine abin nan da ake yin aman shi mai ɗaci mutum yana yake rashin lafiya, ko kuma za ku gan shi a ƙarƙashin hanta a ragon layya, ko in shi ne samu ciwo, duk zafin yawanci a nan ake ji, epigastrium. So ka je wurin likita ce, wallahi doctor, na zo wurin ka ne ka mun treatment, ina da ulcer. Dan likitan da ya gane ya ce to in da gaske ne ulcer, ai da ba sai kin zo nan ba, maganin ulcer ɗaya ne. Mu ma irin wanda na chemist ɗin ne muke bayarwa. Amfani na a matsayin likita shine in gano abin yake damun ki, tunda kin ce kin ta shan maganin bai ba, wataƙila ba ulcer ba ne, kina jin shi da ƙirji, bari in duba in ga menene, ko ba haka ba? Ce eh, haka ne likita. Sai to ki ga mu abubuwan da kike ji, kina jin tashin zuciya, kina jin bayan gida, abinci mai yaji na tayar miki da wannan. Daga tambayoyin kuma sai mu gane ko haka harkar lafiya ya kamata ya zama, ba ku ku dinga cewa kun gano abu ba, ku ta kafsa maganin da zai zo cutar da ku. An fahimta? An fahimta? Shambo, a yi amfani da kabewa, mun yi magana ranar nan. Kabewa zai amfane ki, ya rage miki kaifin samuwa da kamsa, sannan mai gidanki ma shekaru bare zai ke mara ya zo ya kasa yin fitsari ba. Kin taimaki mai gidanki, za ku daɗe kuna ma juna rakiya a rayuwa. Akwai busasshen kabewa, za a tsoma shi a ruwan zafi a markaɗa kamar yadda ake jika busasshen tumatir. Akwai ɗanyen kabewa, lokacin da kakan shi ake samun ɗanyen shi, sai a ta yankawa ana busarwa. Kar ku ce Allah ya kiyaye in yi amfani da kabewa, to shi kakanninmu suka rayu da shi, kuma rayuwarsu ta fi namu inganci yanzu, sun fi mu lafiya. Ɗan shekara 90 yana zuwa gona.
'Yar shekara 80 tana zuwa ɗebo kirare a bayan gari. Da shekara 60 yanzu mutum ya kurkuce, kullum taka ɗingis, taka ɗingis, kafa ba lafiya. Abun da muke ci ne, mun gaya muku ɗaya da ciki za ku cire mana, ku cire mana shambo. Sai a daka barkono a ajiye, duk mai maitan barkono ya zuba a nashi kwanan, amma kar a sa tukunyan kowa. An fahimta? A taimake mu. To zan ɗan ba wannan maudu'in, zan kusan ban san lokaci ba. Masha Allah, a dinga saurara da Allah, ina jin ba wurin hira ba ne. A yi shiru da Allah, saurara, zai amfane ku, za ku kuma gaya waɗansu ku samu lada, don shi ma zai amfane su. Bayani na ƙarshe shine, mata kuna jin daɗin ku haihu a ɗakunan ku, gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? To amma akwai ciki mai haɗari wanda bai kamata ku gwada shi ba ma. In kina da ciwon siga, kar ki gwada naƙuda gida, a gwada asibiti saboda haɗarin shi na da yawa. Masu ciwon siga mata in suna da ciki, su suke samun yaran da za su yi girma fiye da kima, kuma za su iya yaga mahaifan wajen fitowa, za su yaga al'auran mace wajen fitowa, in ba su ba mutu ba kenan ko su kashe uwar saboda wahalar naƙuda. An fahimta? Na biyu, kina da hawan jini, kar ki gwada yin naƙuda gida. Mun ji kina son ki haihu a ɗakin ki, har barka kuke, wallahi ta haihu a ɗakin ta, wallahi mun fita kafin mu je mu da sai muka je inya ta haihu a ɗakin ta. Ma'ana ita ma ya ma wanda ta zo miki barka daɗi, tana miki barka. Eh, haka ne. Amma gwada naƙuda ga matar da take da larura ko cikin fari, suna kiransu primigravidas. A tsarin naƙuda na wacce fari bai zuwa gadan-gadan ba ƙaƙƙautawa. In ya gwada ya gwada ya turo, sai ya ɗan huta, saboda ba hanyar bata taɓa, hanyar haihuwan bai taɓa gwaduwa ba, ba taɓa haihuwan ba. So a tsarin da Allah ya ma jikin mace, in ya turo naƙuda shine turowar mahaifa, takure wanda za ta yi ta turo. In aka tura kaɗan sai a yi, tunda wurin bai taɓa, ba taɓa haihuwa ta shi ba. Saboda cikin fari, haihuwan fari, primigravidas, ba a so ku gwada, saboda naƙudan ma yakan tsawaita. So gara ku je inda za a dinga gwada BP ɗinku, kar a zo a yi wannan suman ko tsinka tsinka ake kiran shi ko, in ji Katsinawa wai tsinka tsinka, wasu ce jijjiga ko eclampsia. Domin eclampsia in ya faru da dama ana yin haihuwar guzma, ɗa kwance uwa kwance, in ba a mutu ba kenan gaba ɗaya. An fahimta? Sai ku dinga ba da shawara ku da kuka zo kuka ji. Sannan ba in an haihu ana zubar da jini, amma haka kawai mace farko farkon naƙuda ta fara bulbular da jini, ba naƙuda ba ne, ciwo ne. Ko mabiya bata dasu da kyau ba, ta dasu wurin bakin mahaifa ta inda yaro zai fito, ƙofar mahaifa shine cervix, a ce ta zo ta dasu a ƙasa ƙasan mahaifa, to in yaron zai fito ba sai ya tuge wannan mabiyan. Musan bambancin mabiya da mahaifa. Mahaifa ko kin haihu 10 mahaifanki ɗaya ne. So abinda kuke zuwa ake birnewa ba mahaifa ake birnewa ba. In kin haihu 10 mahaifanki nawa aka binne kenan? Mahaifa ba ya fitowa bayan haihuwa, mabiya ake kiranta placenta. An fahimta? An fahimta? So kowane ciki ɗa yana zuwa da mabiyan shi a cikin mahaifa ɗaya da za a ta haihuwa. In yaro ya fito ko yarinya ta fito da cibiya da mabiya, wannan cikin an wuce wurin kenan. Amma mahaifa ɗaki ne yana nan, halitta ce. An fahimta? So ku dinga kiran shi da sunan shi da gaskiya. Na koya muku yau sunan abin da ake zuwa a binne mabiya. An fahimta? In mabiya bata zauna da kyau ba tun ran gini, tun farin samuwar cikin, larura ne. So in yaro zai fito sai ya tuge ta, kuma ba haka ya kamata ya zama ba. Ya kamata sai an haifi yaro da cibiyan shi, mabiya tana can, mabiya ta biyo baya. Amma mabiya tana daidai wurin fitowar yaron fa, kin ga sai ta tuge kenan. Kuma shine hanyar numfashi da abincin yaro. To dan wannan awa 4, 5 da aka yi ana naƙuda, kun ga yaro ba abinci ba numfashi kenan. Duk wanda aka shaƙe nan na minti 5 baya numfashi, me sunan shi? Matacce ko? Saboda haka in kun ga jini, emergency ne. Muna kiran shi antepartum hemorrhage, amma dalilin shi ko mabiya ta zauna ta da su a ƙasa maimakon a sama, yaro na ƙasa, saboda in yaro an tashi haihuwa ya fara fita, ko kuma naƙuda bai kankama ba, mabiyan ta fara ɓamɓarowa. Ya kamata sai naƙuda ya kankama, yaro ya fita, Sai mabiya ta ɓamɓaro ta fito, sai a ji abin ne ko? So ko ɓamɓarowan mabiya kan gabanin haihuwa, ko da suwan mabiya a bakin mahaifa wurin fitowa, wanda fitowan yaron dole sai ya ɓamɓare ta, jini ya fara kwararowa. In an gani ka ce a naƙuda ne kawai, ku batta, kar ku batta, za a yi jiƙaƙƙa. An fahimta? An fahimta? Ku kuwa ba da shawara, ku kuke taimaka. Watakila mai gida ya tafi kasuwar Rimin Zayam, cin kasuwa. Ku kuke ba da shawara mai za a yi irin wannan matsala ya tashi. Daga Rimin Zayam zuwa nan ai akalla zai awa 1 ko? Awa 1 kuma za a ce a cire shi ne sai ya zuwa kai ta asibiti? Mata kuke taimakon yan uwanku mata, ko ba haka ba ne? To ku san shawara ingantacciya da ku bayar. Mun san kuna son haihuwa da kanku, amma kuka jini ya bulbulo, kai ta asibiti. An fahimta? An fahimta? Sannan 'ya'yanku mata da suka fara, kafin su zama balagaggu, dole ku masu huɗuba. Kar ku ɗauka a makaranta kaɗai za a musu. A'a, za a gaya musu na makaranta, kuma za ku gaya musu a matsayin iyaye. Babu zancen kunya. Babu zancen kunya. Kin ga kin fara girma, duba abin da ke kirjinki. Wata rana za ki fara, duk wata za ki dinga zuban jini daga al'auranki. Ga abin da yake nufi. Yana nufin ba ke ba tafiya bagazar bagazar, ba ke ba zama a ƙofar gida yin carafke. Za ki kare kanki, za ki nutsu. In ba ki haka ba za ki shiga uku. Addini ya hana. Kuma kar ki yadda ki dinga magana akan wannan abin da ƙawarki. Duk wata tambaya da ke shi ki gaya mu. In an koya muku a makaranta ki zo ki gaya mu, sai in ƙara miki bayani akai. An fahimta? To amma abin da ke faruwa yanzu shine uba ya ɗauka uwa ta faɗa, uwa ta ɗauka cewa wata gida an koya musu a makaranta. Ana yin haka. Ni likita da yana tambaya. In ce ke yarinya, ina me, yaushe kika fara al'ada? Shekara 4 da suka wuce. An koya miki yadda ake lura da kai lokacin al'ada? In ta gaya muku ta ce a ce mamanki bata gaya miki ba? Eh. Saboda haka ina gaya muku abin da na gano ne. Kuma akwai lokacin da Turawa suka mana ɓatanci sosai. Wata yarinya ba ma musulma ba ce, 'yar Zambia, ƙasar Zambia, da ta kashe kanta saboda yarinyar kirki ce, ba ma musulma ba ce, amma yarinyar kirki ne, an mata tarbiyya sosai. Amma an kuskuren gaya mata cewa in ta kai shekara daga 12 zuwa 16, a tsakanin wannan shekarar za ta fara yin al'ada. Da ta fara al'ada sai ta ɗauka ta wani mummunan laifi ne, wani masifa ne ya afka mata. Ta shiga kunci kuma ba za ta iya gaya babarta ba, tunda babarta ba ta sakewa ta da su tattauna. Gidan tsanani ne. In uwa ba ta yi bai shi baba zai yi. In baba zai yi ma sai ya zan haɗa da uwar ya gaya musu, ga baba ki tambaye ta, za ta gaya miki da ta yi. Ya yi kyau ko bai kyau ba haka? Ba haranta baba ya ma bai yar shi bayani ba. Akwai iyaye maza da suke shakuwa, suna da shakuwa, duk abin da ya faru yarinya ta gaya babanta. Ya fi abubuwa suna faruwa yarinya ba za ta iya faɗa ba ma. Wani yarinya ƙarshe kusa abin da ya same ta, kashe kanta ta yi. Mun san dai musulmi an haranta mai kashe kanshi ko? Duk wanda ya kashe kanshi kayan Allah ne, shi da rahaman Allah an yi hannun riga. Amma abin takaici ne aka dinga yaɗawa a mujallu da kafafen yaɗa labarai. Ana nuna mana yadda mu baƙaƙen mutane na Afirka muka zama jahilai masu duhun kai. To mu musulmi Allah ya sa muna da wayewa, amma kuma wauta na zamani da shagaltuwa da abubuwan da ba su da tasiri ya ɗauke mana lokaci. Ke kina tunanin an koya mata a Islamiyya, baba yana tunanin ke kin koya mata, a nan ake samun damuwa. Dole ki gaya mata batun tsarki. In an yi tsarki ba a fitowa da matsi a jiki, ana sa ɗan hankicif na musamman, ba na share majina ba. Matan da sai suna ajiye kamar hankici guda 12 dozin, a wanke shi, a goge shi, a sa a cikin leda. In ta ɗauki guda ɗaya, duk fitsarin da za ta yi a ranar, in ta yi ta yi tsarki, za ta tsantsame wurin, ba za ta bar shi a jiki ba, saboda barin shi a jiki shi yake kawo cin ruwa a matsi. Cin ruwa a matsi shi na kiran shi guraguri ko cira. Duk mutum mai cira yana zaune a wurin wani suna iya jin ƙarnin da ke fitowa a jikinka, kamar yadda ɗan bol da yake da cin ruwa takalmin shi ke ɗoyi. In kuna da 'yan bol a gidanku, ku je kusa da takalmin. In ke mai yaƙini ne sai kin kwarara mai.
Saboda cin ruwa ne da dama. Cin ruwa ƙyasbi ne da ke tsakanin yatsa, fungal infection, da makero da ƙyasbin nan da ƙyasbin matse matsin yatsa, duk fungal infection ne, dangin huhuna ne, ciwo ƙwayakin halitta dangin huhuna ne suke kawo shi. Haka ƙaiƙayin gaba ma, vaginal candidiasis, wanda kuke kira infection, toilet infection. Babu a kalmar likita, babu na shi toilet infection. Kamar yadda na bayani jiya, a shekaran jiya, nake cewa ku je gidan biki ku ta riƙe fitsari a maranku, kuna tsoron kar ku ɗauki ciwon wata, wai akwai wani ciwo mai suna toilet infection. Babu wani abu wai shi toilet infection, inda yana tsaftacewa, ana wanke bayan gidan kullum. Rashin tsantsama jiki ne, kina barin wurin al'aurarki a jike bayan kin yi tsarki ko kin yi wanka, shi ke kawo wannan kamar cin ruwa a wurin gabanki, kamar a ce ƙyasbin gaba, shi ne kuke kira toilet infection. Amma a littafin likita babu zancen toilet infection. Sai ku je ku ta riƙe fitsari, kuma fitsari yawan riƙe shi yana kawo infection ɗin cikin mara, na son cikin mara da zai iya haura har koda, urine tract infection, ko ya kama mara a ce cystitis, ko ya kama daidai bututun fitowar fitsari da za a dinga jin zafin ana fitsarin, urethritis, ko ya kama kodan a ce pyelonephritis. Duk dai urine tract infection ne, hanyar fitsari ne ya samu ciwo, ya samu naso infection. Riƙe fitsari bari yin shi. To ke an tsorata ki, an ce zaki ɗauki ciwon wata a gidan suna. Kin je tun daga safe kun yi awa 5 kin riƙe fitsari kin ki fitarwa. To ai kamar kwatan gaban gidanku ne, in kwata baya gudu, kamar mara ba a yin fitsari, kwatan ta fi yin tsami saboda ƙwayakin cuta, ƙwayakin cuta su hayayyafa su sa ta tana ta tsaki, tana kumfa, tana ɗoyi. Shi ne infection ɗin kwata, na san kwata kenan. To haka saboda rashin gudun ruwa ne. Haka riƙe fitsari a mara shi ma yana kawo ƙwayakin cuta su samu su hayayyafa. Amma kafin fitsari ya taru daidai ya matsayi, kin je kin yi lokacin yin shi, kullum tsaftar mara ne. Amma kin riƙe saboda kina tsoron toilet infection, to baki ɗauki infection na toilet ba. Tsaikon fitsari ya samu miki da infection, kuma zaki kai wa mijinki. In yana da wata matan, kun dinga passing passing kenan. Ke kina treatment, mijinki baya yi. Ran da nashi ya dame shi, ya je asibiti shi je sha magani. In kishiyan tana da shi, tunda kuna tarayya dukan ku ma'aurata ne, kishiyan ki kuma ta zama ajiya, ta dawo miji, miji ya kawo miki ke ma, ke ki karewa. Yanzu a inda nake aiki, duk matar da ta ce min ciwon baya dame ta, dole sai na duba lafiyar koda, dan kodoji a nan baya suke, gadon gadon baya. Ke kin ɗauka buhun dankalin da mai gida ya kawo ne da kika ɗauka da kyar, shi yasa miki ciwon baya. Jijiyoyi da naman bayan ki ya motsa, ya takuru. Ba mamaki kuma koda ne. Ko lagon laire aka bankara shi aka rataye shi, zaki ga daidai wurin kashin baya ga kitse lulluɓe da koda. Saboda ba duk mutumin da ya ce min yana da ciwon ba, zan ce a je a yi gwajin fitsari. Domin a ɗabi'ance mu nan, duk wanda aka ce an je an samu hawan jini, daga hawan jini an ce kuma yanzu koda ne, aka ce za a mar dialysis, a sa mar roba ana mar wankin jini. Cire rai muke. Dialysis shine wankin koda, ba wadan ake wankewa ba, a aikin koda na tace dattin jini ta fito da shi a matsayin fitsari. Domin aka ce me fitsari, in zaka ba da ansa mai kyau sai ka ce fitsari shine dattin jini da koda take tatowa ya taru a mara a fitsarar, shine fitsari. Saboda haka wankin koda da ake kira dialysis, ba kodan ake mata wanki da soso da sabulu ba. A'a, ana sa bututu ne a jini, sai jinin ya bi bututun, sai wani na'ura ya cire dattin, tunda koda ta lalace ba ta yi, sai mutum ya samu sauƙi. Saboda zarnin nan da yake cikin jini wanda yake fitowa a matsayin fitsari mai zarni, in ya taru zai fara sa BP, jini ya hau, ya ƙi jin magani kuma. Na biyu shine ya fara haukata mutum, mutum ya fara gane-gane, hallucination. Ga su nan suna da baƙin kaya, jajayen kaya, mayu. Duk wanda ya taɓa ganin wanda ya mutu a samu kwanciyar gari sai ya yi wannan birkicewa. Ba wanda yake so ya bar duniya yana birkice. Muna so mu ji kafin mu fita mu ce la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalmar shahada ko? Duk wanda ya gama ya rabauta. Maimakon ka ta ihu kana doyan nan, doyan nan, doyan nan, an ɓata min ita, kuɗin da nake bi 100,000 da kaza kaza bai bani ba, zan kai shekara, sai mun shekara 10 muna, kai kana ganin zaka mutu kana cewa sai dai mun shekara 10 muna shari'a. Ba wanda ke so ya birkice.
Duk wanda yake kodar ta lallace ba ta fitar zazzarin nan bugarwa yake, kamar yadda ƙwaya da giya za su bugar. Mu je ta gane gane ya ta jeje ba ma san haka ko. So akwai abin da ake shi kidney care, lura da koda. Ɗaya daga cikin hanyar lura da koda, in kana jin fitsari ka je ka yi. Ɗaya daga cikin shi shine shan ruwa. Ko da dare ne ka tashi kana jin kishirwa, sha ruwanki. Ko da dare ka ji kana jin kishirwa, sha ruwanka. Lafiyar koda ne. In koda bata zauna lafiya ba, BP da ciwon zuciya ba za su baka ba. An fahimta? Saboda ku mata masu zuwa gidan biki ku riƙe fitsari, wai za ku ɗauki toilet infection, kururuwan shaidan ne. Maganin da ake sayar muku a gidaje ba tare da sanin mazajen ku ba, wai na infection ɗin mata, kayan mata, kayan shaidan ne. Baki da infection ɗin sai ki samu. Kina ganin wani abu na fita miki, al'auran mace Allah ya yi shi da tsari mai kyau, yana tsaftace kanshi, ba wani abu da zai zama yana fita. To abu ya fito na tsafta na jikinki ne, ba ciwo a ciki. Wani za ta ce miki infection ne, sai kin sha magani, ta kawo miki wani kwaɗan dattin da baki san inda aka haɗa ba, a baki kina sawa, ko baki shawarci mijinki ba ma. An ci amana ko ba ci ba? Ku daina jibantan kayan matan nan, kayan shaidanci ne. A nan kuke samu infection ɗin da baku da shi. A nan kuke samu abin da ake kira toilet infection ɗin. Kuma in kun je gidan biki, in fitsari ya matsa ku, ki yi karatun shiga bayan gida. Allahumma a'udhu bika min al-khubusi wal kaba'isi. In ya fito, gufranaka alhamdulillahi allazi, to har zuwa ƙarshe, ko ba ka ba ne? Ku dinga yi, in Allah da ba wani infection da zai same ki, ni na gaya miki. Amma a koyi tsantsame al'aura, kar a bar shi a jiki. Mai aikin ruwa shi sa tafi yin cin ruwa. Na gaya muku cin ruwan yatsu ƙyasbi ne. Shi ma infection mai sa ƙaiƙayi al'auran mace shi ma ƙyasbi ne na gaba. Dangin huhuna ne ƙwayakin cutan. Huhunan da ke zuba a biredi, huhuna akwai mai kyau, akwai kuma mai sa ciwo. Inda kina barin matsinki kullum a jike, ko zufa bar shi a jike, ko ki wanka a bar shi a jike, ko ki tsarki a bar shi, to sai kin samu wannan damuwa. Ku daina yadda ana ba ku bayani, ku ya ku jahilci kuka yaɗawa. Fas'alu ahla zikir. Sannan ko yana ku dinga shawartar mazaje ku, ku daina ɗaukan zancen toilet infection. Mata ku yaɗa kanku wannan jahilci, kamar yadda ku yaɗa jahilci cewa shambo shine canjin tumatir. Gashi kun bar mu da ulcer dukan mu. Wataƙila 10 ma a cikin ku gaba ɗayan nan kuna da ulcer. Inda za mu gwada gani, ke baki da ulcer tsakani da Allah? Ke baki da shi? Oh, ke ba tsakani da Allah kina da shi? Ke ba kina da shi? Kina da shi? Ka gani malam? Malam ka gani ko? Muna cin shambo yana ta fafare mana ciki. A kiyaye, in kun yi amfani da kabewa, mu mazaje za mu ƙara lafiya, kuma zai muku rigakafin kansa. An fahimta? Da kabewa da ƙwallonta duk abu ne masu amfani. Kai ni inda so samu ne in za a nika kabewa ma a markaɗe ta har da ƙwallonta. Bai ba ku mamaki ba cewa Turawa suna ta saye ƙwallon kabewa yanzu a Najeriya? Ƙwarai, ƙwallon kabewa sai ake yanzu ya zama very da a banza za a ɗebo a baka. Yanzu ya yi kayan kuɗi, ɗan tafi hannu ɗaya 3,000. Jube da ake zubar da ƙwallon gwanda saboda har yanzu ba mu fara sanin, amma na kabewa da ake an gane ana saya a waje. Mu sai mu kici sai mu tura musu ko? Eh, an ce Bahaushe mai ban haushi na Tanko mai kan bashi. Ya kai kaza kasuwa ya sare so kashin miya. Kai da kaza ba za ka ci ba. Mu da ƙwallon kabewa da kabewa mun ƙi sayarwa, sai mu kai wa Turawa su fi mu lafiya, sai su turo mana magani. Wani ne ya ce yanzu ka duba anguwannin da abokanan zamanmu na Najeriya Ibo suke, wurin cin abinci ya fi yawa. Namu fa chemist. Ni ma fa ina da nawa chemist ɗin har da ni a ciki. Kun gane? To ana buƙata. Amma in lafiya ta inganta fa, sai mu buɗe wurin cin abinci alfarma, ga shagon cin zogale, ga na rama, ga na dake, ga inda za a ba gwatan kabewa ka sha. Kowane kwana a yi. Bashir, kai ma na san za ka buɗe guda ɗaya tun da za a dinga samu. Ni ma zan buɗe. Ko ba na zama a wurin zan sa ma'aikata. Kayan lafiya kala kala. Mu ma mu zama kamar anguwan Ibo ɗin. Tunda su shagunan abinci ya fi yawa a unguwannin su fiye da na magani. Mu ne namu ko ina akwai na magani. To ya zama dole.
Ba mu da zaɓi a wurin cin abinci, muna cin abinci a jahilce. Sannan kina da ƙiba, in akwai masu ƙiba a nan kuna so ku ƙiba, ya gaya muku da za ku rage, saboda in kuna da BP ya sauƙi. Iya yawan kitse a jikinki, iya ƙibanki, iya nauyin da ke gwiwanki. So wani abu da kuke kira sanyin ƙashi ba sanyi ba ne, nauyi ne yawa yake cin ƙashin, osteoarthritis kenan, wear and tear, gurgure ko ƙwarzanewan ƙashi da ƙashi a gaba, tun daga idon sawu zuwa ƙauri har baya nauyi ya dame shi. Ki tuna nauyin kai da kumatun da kika tara kamar nawa nan, da hannayen da suke jibga jibga, da ƙirji ga nono, da na gadon baya da na mazaunai, duk sai fa ya bi baya kafin ya koma kafa fa. Saboda in nan yana da nauyi, kin ƙara wahalar da tun daga gadon bayan ki. Gashi da katifa, mun damu kanmu da katifan Turawa mai laushin tsiya. Duk manyan manyan mutane za ku je sun je sun so katifa da ake kira orthopedic mattress mai laushi, sun da sun bata bayan su da mai laushi ne. Ku kuma ya guda ke za a bayar ya aure. Ina da gida na ɗaya a Bauchi, na fi jin daɗin kwanciya a can saboda katifan ciyawa ne. Gida ne mai kyau na zamani, amma katifa na ciyawa ne. Da in dinga kwanciya kullum na tashi bayana yana ciwo. Saboda ka kwanta a katifa mai laushi ko kika kwanta a katifa mai laushi, inda ya fi nauyi shi zai lotse saboda laushin katifan. To kamar kin kwana kina sunkuye ne, kina wanke wanke, kya zauna lafiya da bayan ki? Sai kemis, sai ja da fari, diclofenac da prednisolone, sai kiban tsakiya, sai haki da mita, komai baya miki daɗi. Kun ga yadda matsaloli ke fara? To watakila da katifan ciyawa bai sayu a da wuri ba, amma mun san wata rana sai an koma, ko kuma mu koma katifar auduga. An ce mu bishiyoyin rimi, katifar rimi amma ba fita saboda bishiyoyin rimi masu kare. Ni nan ban san yadda bishiyar rimi take ba, labari nake ji malam. Watakila ina saura wata rana zan je kai ziyara in ganta, sai a yi katifar rimi ne, tana da daɗi. Katifar rimi ne ba za ta dinga numfasawa ba, ka ɗaura mata nauyi ta lankwashe ta dawo. Haka na auduga, haka na ciyawa, haka orthopedic mattress na zamani. Kuma da dama na san akwai wanda saboda ciwon baya a JUTH an ce musu, ko kuma manyan-manyan asibitoci a ko ina kuke a Najeriya ko a waje, wataƙila likita ce a sai katifa da bata lotsewa, ita ce ake ta orthopedic mattress. Ma'ana orthopedic kashi. An fahimta? To duk hanyar da za mu inganta lafiyar mu ne, albarkacin Ramadana mun zo muna bayani. Wannan matsalolinmu ne gaba ɗaya. Na yi magana akan abin da ya shafi azumi, kuma na muku bayani ma na fara ɗazu akan in kina so ki ƙirƙi ba, ki koyi cin abinci a hankali. Duk mutum mai cin abinci a hankali, abin da kuke cewa jani jani ko? To in Allah da bari ci da yawa ba, ku duba da yaran ku masu jani jani ba su cin abinci sosai, kullum ga su kyankyan sai gudu, ga rashin gajiya, ko ba su ba ne? Masu janjani ku lura da su. Kai ma babba kana so ka rage nauyin jikinka, likita ya ce ma dole sai ka rage, ko zuciyarka ta ɗan sarara, ko bayanki ya sarara, ko gwiwoyinki da nauyi ya mishi yawa sai ya sarara. In kina so ki rage kiba, ki dinga cin abinci a hankali, kuma a rage cin abinci farare don su suke sa kiba. Tuwon masara, tuwon kamfani na garin tuwo, doya, kayan fulawa da ake yin taliya da biredi da shi. Kun ga su ne kayan kiba. Abincin da kakanninmu suka ci suka fi lafiya, kwatankwacin dawa, tuwon dawa. Wai yanzu ƙauyenci ne a ci tuwon gero? Kun san a cikin hatsin da muke yin tuwo da shi ba wanda ya fi gero lafiya ko dauro? Me yasa in nace ina cin tuwon gero ce Allah ya sawaka? Ya sawaka mene? Ya sawaka maka lafiya kai ciwo? Ko kuma ba kya so? To a kiyaye, akwai abincin da na da da aka ci ya fi lafiya, kuma daɗin tuwo a miya yake. Malam, da a baka tuwo ba miya sai dai ruwa, ka gutsuri tuwon ka tsoma a ruwa ka ci, misali tuwon shinkafan da ka fi so, da a baka tuwon geron da baka so amma da miyan taushe mai kyau, wanne za ka ɗauka? Eh? Tuwon geron da ba a so amma miyar taushe ko? Ashe daɗin abinci ko daɗin tuwo a miya ne. Me yasa ba za mu ci tuwon da ya fi ƙara mana lafiya ba, mu sharɓi daɗi a cikin miya? Hikima kenan. An lura? Eh? So ku daina tilastawa tuwo kalkal, a je a surfa masara. Sai masara ma ba a yi shi don ci ba. A Malaysia an kawo ma shinkafa da fa masara za a kawo maka yaɗa kamar wake. Amma mu shi nan sai masara kamar siga ne. Amma nan sai mu niƙe masarar, siga muke ci. Da masara ake yin corn fructose sugar.
A yi shawarma da pizza a wasu ƙasashen. Me yasa za mu ta shan ruwan shiga siga, mu yi ƙiba, mu ta yi ciwo? Me yasa ba za mu ci tuwon gero ba, tunda daɗin tuwo da miya miyan ne? Me yasa ba za mu ci tuwon dawa ba? Daɗin tuwon da miyan da aka yi da ita ne. Ku da kuna son tuwon yayi kalkal, ashe ba makaho baya jin daɗi kenan, tunda shi baya gani ya ga farin. Sai a surfa masarar, bayan an surfe ta a bawa dabbobi, sai akuyarka da kake bata dusa ta fi ka kyau da lafiya. Kai sai basir, in kin je bayan gida sai ki kusan awa ɗaya, saboda bayan gida ya yi danko, kina cin surfaffen masara. Gara ki ba ci datsan balanta. Ni a wurin ra'ayina masara ma ba abinci ba ne, a bari ya abincin kaji da shi. Mu mu ci dauro. Duk wanda suka san ilimin bincike akan abin gero da dauro da dawa suna da abin da ake kira low glycemic index, ba za su baka siga ba da yawa. Kuma siga na cikin hatsi ko shinkafa ko masara ko doya ko fulawa, sigar da ke ciki shi yake rikidewa zama kitse. An yi wani bincike akan mutane da dama da yawa, aka ce da cin kitse da cin kayan hatsi da siga, wanne fi sa ƙiba? Ƙarshe lura aka yi ma masu cin kitse sun fi samun raguwar nauyi. Ba cewa na ku je ku ta cin kitse ba, amma kar ku dinga zubar da kaki da ku. Da muna cewa mutane su zubar da kaki ne, yanzu mun canja. Na ragon sallah aje ana sawa miyar kuka, in babu nama kuɗin sa kaki nan a daina zubarwa. Da mun ce saboda cholesterol a daina, mun canja fatawar. Ba duka mu ba, waɗansu mu masu bincike mun fara canja fatawar. So a ci abin da ya dace. Ku ne mata, in kun mana mai kyau za mu ci bi lafiya da mu da ku. In kuka je kuna ba kanku karatun jahilci, kitabun ra'asi, to za ku cutu, za mu cutu, 'ya'yanku ma da muka haifa tare za su cutu. A kiyaye. Masha Allah, ina ganin ya kamata nan dakata a nan. Allah ya karɓi ibadunmu, azumi ya gabato, a rage shan kada matsalar kwandafi ya hana mu azumin gaba ɗaya ko? Yawwa, akwai masu kare shan nan ko? To in an ji gaba ɗaya ba lallai kowa ya bi ba ko? Mai rabon shan duka. Masha Allah.